أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya kawo mu yau Juma'a 21 ga watan Rajab, shekara 1445 hijiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 2 ga watan 2 shekara 2024, haka ne ko? Miladiyar haihuwa Annabi Isa alaihi salam. A lokacin da muke jiran isowar liman da kuma lokacin sallar Juma'a, muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa mana ibadunmu, ya gafarta mana zunubanmu, ya ainihin gafarta ma iyayenmu baki ɗaya. Insha Allah ta'ala za mu taɓo wani abun da ba a cika magana a kan shi sosai ba, shi ne wani ladabi na sanya tufafi. Ladabin sanya tufafi. Musulmi wajibi ne kaddara a zuciyarsa tufafin da zai sanya ma ibada ne, kuma ibada an santa ba za a yi ta ba sai yadda Allah da manzansa suka faɗa. Saboda haka ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, cikin suratul A'raf aya na 31, Allah yake cewa: ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ma'ana shine, ya bani Adam, ya ku ‘yan Adam, ya ku ‘ya'yan Adamu da Hawwa'u, khudhu zinatakum inda kulli masjid. Ku sanya kayanku na ƙawa, ku sanya kayanku na ado a duk lokacin da za ku je sallah. A kowane masallaci in za ku je masallaci, ku sanya kayanku masu kyawu. Sannan wa kulu washrabu, ku ci abu mai kyau, ku sha abu mai kyau. Amma wala tusrifu, Allah ce kada ku yi almubazzaranci a ciki, kada ku wuce gona da iri wurin yin tufafin da za ku sanya da ainihin abin da za ku ci ku sha ɗin. Kada ku yi ɓarna a ciki, daidai ne da Allah ya hore. Innahu la yuhibbul musrifin, domin Allah baya son maɓannata, baya son mutane maɓannata. Saboda haka ne wannan ayar tana nuna mana cewa duk lokacin da za ka tafi masallaci, Ko za ka yi ibada, ka sanya tufafinka masu kyau, masu tsafta, wankakku. Ina fata an gane. Sannan a wani ayan kuma Allah ya ƙara tabbatar da magana inda yake cewa a cikin suratul An'am aya 26, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya bani adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa dhalika khair. Ma'anansa shine ya bani adama, ya ku ƴaƴan Annabi Adamu, ya ƴan Adam, qad anzalna alaykum libasa, hakika Allah ya sauko muku da tufafi, hakika Allah ya ba ku tufafi, ya sauko muku da tufafi masu kyau. Wannan tufafi yuwari sau'atikum wa rishan, wanda yana rufe muku al'auranku, yana rufe muku al'auranku. Kowane lokaci ka sanya tufafi ya tsarkace ka. A ciki kuma akwai daga cikin abin da ake yin tufafi ɗin akwai arrish, gashin dabbobi, duka ana yin tufafi da shi wanda zai tsarkake kai, rufe maka al'auranka. Allah ya ce wa libasu taqwa zalika khair. Amma ku sani duk tufafin da zaka sa, duk tufafin da zaka daura, duk tufafin da zaka dora a jikinka, to akwai wanda tufafin da yafi, shine jin tsoron Allah. Jin tsoron Allah, wa libasu taqwa, tufafin jin tsoron Allah, zalika khair, shine mafi alkhairi.
سورة الأعراف.
Na'am.
موجودة في سورة الأعراف.
Fi suratul
أعراف.
أي آية؟
الآية التي ذكرت الآن موجودة.
سورة الأنعام.
التي ذكرت سورة الأنعام.
سورة الأنعام.
لكن ليست هناك سورة الأعراف.
جيد جدا، بارك الله فيك. نعم. A wani ayan kuma wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce wa an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qad amara bihi fi qawlihi. Kuma hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da tufafi inda yake cewa kulu washrabu walbasu wa tasaddaqu fi ghairi israfi wala makhiyalatin. Manzo Allah ya ce kulu, ku ci abinci mai kyau, washrabu, ku sha abu mai kyau ya ku al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, walbasu, ku sanya tufafi mai kyau, wa tasaddaqu, bayan haka kuma ku sadaka. Ku gane? Fi ghairi israfin, amma kada ku yi barna. Duk cikin waɗannan cin abincin da za ka yi, kada ka ɗebi abincin mutum biyar kai ka ci kai kaɗai, saura ka zubar. Abin sha, kada ka sha abin da zai, kada ka ɗebo abin da zai ba za ka iya shanyewa ba, sauran kuma ka zubar. Ina fata an gane. Tufafin da za ka sanya, kada ka yi israfi, kana jan shi a ƙasa. Ina fata an gane. Sannan kuma a yi sadaka. Annabi ya ce wala tusrifu, kada ku barna. Bayan wannan kada ku wani barna. Barna a wajen cin abinci da wurin shan abin sha da wurin tufafi kenan. Ina fata an gane wannan. Kama kad bayyana sallallahu alaihi wa sallam ma yajuzu minhu wa ma la yajuz. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana abubuwan da suke halatta ga irin tufafin da zaka sa da abin da bai halatta ka sanya ba. Kun gane ko? Da abin da ya halatta da abin da bai halatta ba, duk Annabi sallallahu alaihi wasallama bai bar mu haka nan ba sai da ya gaya mana. Wa ma yukra, da kuma abin da yake makaruhi ne a sanya shi. Wa ghairihi ma, da wasu waɗannan, liqaulin Rasul sallallahu alaihi wasallama, saboda faɗan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce la talbasul harir. A kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan haka.
Daga cikin abubuwan da yake ladabi ne mutum ya yi a wajen sanya tufafi, na ɗaya shine Allah ya yalbasul harira mutlaqan, shine mutum kada ya sanya tufafin alhariri. Tufafin alhariri gaba ɗaya an hana mutum musulmi ya sanya su. Alhariri wani tufafi ne wanda idan ka jefa shi a wuta ma ba zai ci wuta ba shi. Ina fata an gane. Saboda haka an haramta sanya ga mutum musulmi ya sanya wannan tufafi. Sawa'un kana fi thawb aw amama aw ghayrihima, shin riga ne ko rawani ne ko wani makamancin waɗannan, duka an hana mutum ya sa. Kada ka yi riga da alhariri, kada ka ɗaura rawani da alhariri, kada ka ɗaura wando da alhariri. Duk wani abu ne da za ka yi da alhariri ka sanya a jikinka, to haramun. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la talbasul harira, kada ku ɗaura tufafin alhariri. Fa innahu man labisahu fi dunya lam yalbashu fil akhirah. Saboda duk wanda ya ɗaura tufafin alhariri a nan duniya, to ba zai ɗaura shi ba a gobe kiyama. A ranar gobe kiyama ba zai ɗaura shi ba. Tufafi ne da ranar alkiyama mutane da aljanna za su sanya shi. To duk wanda ya ɗaura shi a nan duniya ba zai ɗaura shi a gobe kiyama. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu wa qad akhadha hariran wa ja'alahu fi yaminihi wa dhahaban wa ja'alahu fi shimalihi. Sannan kuma manzon Allah ya ce lokacin da ya ɗauki hariri ya riƙe da hannun damansa, ya ɗauki zinari ya riƙe da hannun hagunsa, sai yake cewa inna hazaini haramun ala zuhuri ummati. Ku sani wannan abubuwa guda biyu haramun ne ga maza al'ummata. Al'ummata maza haramun ne su sanya waɗannan abubuwa guda biyu. Ya riƙe alhariri da hannun dama, ya riƙe menene zinari da hannun hagu. Ya ce haramun ne a sanya waɗannan guda biyu. Ta fata an gane. Sannan a wani hadisi ya ce haruma libasul hariri wa zahabi ala dhukuri ummati wa uhilla li nisa'ihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haruma libasul hariri wa zahab, an haramta sanya tufafin alhariri da zinariya ga ainihin maza al'umma ta annabi, al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce an haramta musu su sanya wannan tufafi na alhariri da zoben zinari ko kuma sarƙar zinari ga maza, amma ya halattawa matan al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, ladabi na biyu, Allah tutila tsawo, kada ka tsawaita tufafinka, riganka kada ka yi ta tana jan ƙasa. Gane ko? Awis silwal, ko kuma wandon ka yi rinka jan ƙasa kana taka shi. Manzon Allah ya hana waɗannan. Kada mutum ya ja wandon shi ko kuma rigan shi a ƙasa. Ila an yatajawaza ka'abai, har ya wuce idan sawu. Kada ka bari tufafinka su wuce idan sawu kai namiji. Kun gane ko? Liqaulihi, liqaulir rasul sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ke cewa ma asfala al-ka'bayn min al-izari fi nar. Duk abin da ya wuce daga idan sawu na daga tufafin namiji, duk abin da ya wuce idan sawu yana wuta. Kun gane ko? To a nan yana wuta ɗin nan, wandan ne za a ɗauka a sa wuta? Eh? Wa za a ɗauka a sa wuta? Mai wandon. Ko? Saboda haka duk abin da idan wannan ka ya wuce idan sawu, to manzo Allah ga abin da ya ce finnar. An gane wannan?
Sannan a wani hadisin manzo Allah ya ce la yanzuru Allahu ila man jarra thawbahu khuyala. La yanzuru Allahu ila man jarra thawbahu khuyala. Allah ba zai kalli wanda yake jan tufafinsa a ƙasa ba saboda girman kai. Mutum yana takama, yana girman kai, yana jan kayan shi a ƙasa. To ranar alkiyama Allah ba zai kalli wannan bawan ba. Allah ba zai kalle shi ba a ranar alkiyama. An gane wannan? Saboda haka tufafin ka kada ka yadda su wuce daidai idon sawu. Ina fata an gane. Abu na uku, an yi usirar libasul abyad ala ghairi. Duk lokacin da za ka yi tufafi, ka fifita farin tufafi akan sauran kaloli ɗin. Ka fifita farin kaya akan sauran kala. Ina fata an gane. In kana da set 10, a ga set shida guda dukansu farare. Sauran kaloli ɗin babu ne. Ina fata an gane. Wa an yura libasa kulli laun ja'izan. Amma fa ka ga cewa dukkan launin fa halal ne, an halatta maka, ba a ce haramun ba, amma an fi so ko da wani lokaci ka yawaita sanya farin tufafi. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ilbisul bayad fa innaha atharu wa atyab wa kaffinu fiha mautakum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ilbisul bayad, ku rinka sanya fararen tufafi, ku rinka sa farin tufafi, fa innaha atharu wa atyab, atharu wa atyab, domin shi yafi tsarki kuma yafi daɗin sawa a wajen manzo Allah, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yafi tsarki kuma yafi daɗin sawa a zuci. Sannan kuma wa kaffinu fiha mautakum, ku yi wa mamatan ku likafani da fararen kaya. Mamaci a yi masa farin kaya, a yi masa lifafa da fararen tufafi, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma manzo Allah ya ce walamma sahha anhu sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama man annahu labisa thawban ahdar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sa ainihin tufafi kore, na fata an gane, kore kore kore, green kenan ko. Sannan waqtama bil amamati sauda, sannan yana yin rawani baki. Kun ga kenan sauran kalolin duka ba a ce haramun ne ka sa sauran kalolin ba, amma an fi so kowane lokaci ka rinka yawan sa fararen tufafi. Ina fata an gane wannan. Na'am. Wa nahwihi ma. Sannan abu na gaba kai shine an tutila muslimata libasaha ila an yastatira qadamaiha. Idan mace ce, to ana son ta tsawaita tufafinta, ta tsawaita tufafinta har sai ya kai jijjigin kafanta, wato har sai ya rufe kafanta, har ya rufe kafanta yana jan kasa. Ita babu laifi ga mace. Ga namiji ne aka ce haramun, ga namiji ne aka ce duk abin da ya wuce idon sawu banna yana cikin wuta. To amma mace ana son har sai ya ja ƙasa ɗin. Ina fata an gane. Wa an tasbila khimaraha ala ra'siha, kuma ta sanya ainihin gyalenta ko hijabinta daga kanta ta zubo shi, daga kanta za ta sa shi. Wa tastira unuqaha, wanda zai iya rufe kanta da wuyanta. Ina fata an gane. Da rufe wuyanta wa nahariha wa sadriha, da wuyanta da kuma mene da kirjinta gaba ɗaya ta rufe shi. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin Yudnina alaihinna min jalabibihinna. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya kai wannan annabi, qul li azwajika, ka gaya wa matattakinka, matan manzon Allah kenan. Kun gane ku? Wa banatika, da ƴaƴanka mata, wa nisa'il mu'minina, da sauran matayen mu'minai. Ina fata an gane. Da matan mu'minai duka a gaya musu, matayen ku kenan, shine matayen mu'minai, a gaya musu yudnina alaihinna min jalabibihin, su ainihin saukar da hijabansu zuwa ƙasa, je zuwa ƙasa, kada su yafa gele kawai daga wuya zuwa ɗan bayan ta kawai shikenan. A'a, yudnina alaihinna min jalabibihin, su ainihin lulluɓe jikinsu gaba ɗaya, abin da ake so kenan. Wani ayan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wal yadribna bi khumurihinna ala junubihin wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna. Su ainihin yafa gidansu zuwa ga ƙasa har ƙasansu, kada su bayyanar da adonsu sai ga mazajensu, kada mace ta bayyanar da adonta sai ga mijinta ko kuma ga mahaifinta. Babu laifi mahaifinta ya ganta ba ta da hijabi. Ina fata an gane. Saboda haka wajibi ne mata idan za su yi lulluɓi mai kyau. Wannan ayan Alƙur'ani ne, umarni ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yadda wannan ayan ta sauka, haka ayan sallah ta sauka. Ina fata an gane. An ce kai sallah, Allah ya ce mu yi sallah a cikin Alƙur'ani, to haka Allah ya ce mata su rufe jikinsu. Kar ka yadda matarka ta rinka fita ba tare da hijabi ba, ba tare da hijabi mai kyau ba. Kaga an sa ɗan gele haka ko an yafa ka faɗa. Ina fata an gane. Abu na gaba a gurguje, Allah ya tama bi khatimin zahabi, kada mutum namiji ya sa zobe irin zobe na zinari. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam can baya mun yi bayani akan maganar zinari da mene da menene da alhariri. Manzon Allah ya ce inna hazaini haramun ala dhukuri ummati, waɗannan guda biyu haramun ne ga mazajen al'ummata. Haramun ne namiji ya sanya alhariri, haramun ne namiji ya sanya zoben zinari ko zoben zinari ko kuma sarƙar zinari. Ina fata an gane. Sannan abu na gaba shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kada mutum ya sanya haramun libasul hariri wa zahabi ala zuhuri ummati wa uhilla li nisa'ihinna. Haramun ne mazan al'umma ta sanya zinariya ko azurfa ko menene tufafin alhariri, amma halal ne ga matayensu. Wa qawluhu wa qad ra'a khatiman min zahabin fi yadi rajulin fa naza'ahu fa tarahahu wa qala ya'midu ahadukum ila jamratin min narin wa yaj'aluha fi yadayhi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana wucewa sai ga wani mutum ya sa zobe na zinari a hannunsa. Sai kama mutumin ya cire zoben ya wurgar da shi. Sai ya ce mashi, yanzu mutum zai ɗauki garwashin wuta ya sanya a hannunsa? Wato kenan yana cewa don me mutum zai ɗauki garwashin wuta ya sanya a hannunsa? Sai annabi ya cire ya wurgar. Bayan da ya wurgar, manzo Allah ya wuce abin shi. Sai wanda suke tare da shi suka ce, ah, to ka ɗauki abin kamar da kawai ka je, tunda dai ya hana sawa ne, ka je ka yi wani amfani da shi. Sai wannan sahabi ya ce, la, wallahi la akhudhu abadan, wallahi ba zan ƙara ɗaukar shi ba har abada, ya fita hannuna kenan. Na rabu da shi kenan. Abinda manzon Allah ya cire ya wurgar kuma in ɗauka in amfani da shi ba zai yi ba. Ina fata an gane. Saboda haka umarnin manzon Allah ana ɗaukar shi ne here and there. Zarar manzon Allah ya ce A bari, a bari. Da zarar manzon Allah ya ce ayi, ayi. Ina fata an gane wannan. Na. Sannan abu na gaba shine Allah yalbasal muslim libasal muslimata wala muslimata libasal rajuli. Kada mutum namiji ya ɗaura tufafin mata, haka kuma kada namiji mace ta ɗaura irin tufafin maza. Idan an ce wannan riga irin na maza ne, kada mutum ta sa. Idan an ce wannan na mata ne, kada ka yi shigi irin na mata. Ina fata an gane. Litahrimin Rasul sallallahu alaihi wasallam zalika, saboda manzon Allah ya haramta haka, yake cewa la'ana Allahu al-mukhassinina min ar-rijal wal mutarajjilat min an-nisa. Allah ya tsinewa masu kamaiceceniya da maza, mata masu kamaiceceniya da maza, Allah ya tsine musu. Haka nan ma Allah ya tsine ma maza masu kamaiceceniya da mata. Ka je ka ɗaura zani bayan mata ki ɗaura zani, ka je ka ɗaura kallabi bayan mata ki ɗaura kallabi, ko wannan haramun ne. Allah ya tsine maza, Allah ya tsine mu wanda ya haka. Ina fata an gane wannan. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kara da cewa a wani hadisi na daban, la'ana Allahu rajula yalbasa libasal mar'a. Allah ya tsine ma mutum da yake sanya tufafin mata, sannan macen da take sanya tufafin maza, kama la'anan mutashabbihina min ar-rijali bin nisa wal mutashabbihati min an-nisa'i bir rijal, kamar yadda ya tsine ma wanda suke kamanceceniya ko da ba ta tufafi ba, ka rinka rangwada irin na mata. Ina fata an gane. To shi ma akwai tsinuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan irin wannan. Kaga mutum ya zama kawai gashi yana sa tufafi irin na maza, amma da ka ji maganar shi da yadda yake rangwada ka ce mace ce. Allah ya tsine mu irin waɗannan mutane. Ina fata an gane. Haka nan ma matan da suke yi irin kamar shi misali yadda maza suke. An gane wannan? Abu na kusa da na ƙarshe, an ya kula ila iza labisa thawban jadidan aw imamatan aw ay malbas jadidan. Mutum ya faɗa idan zai ya samu tufafi sababbi ko kuma wani duk abin da zai sa sabo, takalmi ne, hula ne, riga ne, wando ne, sabo ka saya, za ka sanya shi, to kai wannan addu'a. Addu'a shine ka ce Allahumma lakal hamd anta kasautanihi as'aluka khairuhu wa khaira ma suni'a lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. Wannan addu'a idan za ka sanya sabon tufafi to shine za ka yi. Ina fata an gane. Ma'anarsa shine Allahumma lakal hamd, Allah kai ne ake gode mawa, anta kasautanihi, kai ne ka tufatar da ni wannan tufafi din. Ina roƙonka daga alkhairinsa da alkhairin da kai da aka yi shi don shi, sannan ina neman tsarinka daga wannan tufafi din da sharrin da aka yi shi domin sa. Wannan shine addu'an da za ka yi idan ka sanya sababbin tufafi. Akwai al'amari yana tsaya kaina, akwai addu'a na sa tsofaffin tufafi, amma wannan ba za mu kawo shi ba. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.